Ce ka ce.
Asali da gwamnonin Kaduna da Kanan da ba su kai 10 na arziki wa yare ƙananan da aka sako su sakamakon rikon da aka yi musu na zanga-zanga. Ita majalisar wakilai ta tare Najeriya ce dai take karaska cewa ya dai kamata a ba su diya na riƙe su da aka yi.
Sa'o'i kaɗan da aka ji wanda ya fara cin moriyar jam'iyyar PDP a Nigeria da ya mata shugaban ƙasa har sau biyu a jari'ar Olusegun Obasanjo na gaya wa duniya irin rawar da matar shi mariganyiya ta taka wajen ganin an fito da shi daga bursuna har ya zama shugaban ƙasa a Nigeria. Ita jam'iyyar PDP gaya wa duniya take cewa wata ya tsaya na daidaita rikicin cikin gida don karɓar mulkin. Da PDP ta ce yanzu 'yan Najeriya ba sun riga sun gano gaskiya kawai ita ce za ta iya saisaita damuwar da ke cikin wannan ƙasa. Sai dai shi tsohon shugaban ƙasa Abdulsalami Abubakar gaya wa 'yan siyasa yake cewa su ji tsoron Allah, su daina dumbuzar kuɗi suna daddanka wa 'yan Najeriya don siyan ƙuri'u a ranar zaɓe.
A ci gaba da tsatsafo da tsefe bayanai na hali da yanayi da Najeriya ke ciki da ake gwada shugaba Tinubu. Tsohon mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo da ya na tabbatar da cewa ana fa cikin wani hali.
Ana ƙara ɗaura ɗamarar ganin an dugunzuma cikin yajin aiki na wasu ƙungiyoyin kwadagon da aka ji ƙungiyar ma'aikatan gas da fetur suna gaya wa duniya cewa irin cin zarafin da soja suka yi musu har gurin aiki fa ya sa sun shirya za su dunkure yajin aikin. Da ƙungiyar kwadago ta ce tana goyon baya, da zaran ƙungiyar ma'aikatan fetur sun fara, ita ma ƙungiyar kwadago za ta dungura. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi wasu masu zanga-zangar zungurin shugaban kamfanin kamfato mai tare Najeriya Mele Kyarin da suka ce lokaci ya kawai ya ƙara gaba domin ya rikirkita tattalin arzikin tare Najeriya a ɓangaren man wannan ƙasa. Yayin da gefe guda kuma aka hangi su ma wasu masu zanga-zangar na zungurin ministan babban birnin tare Abuja Nyesom Wike da suka ce ya rugurguje musu gidaje kuma bai ce musu ta tafasa ya kamata a sauke ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana, wanda ni Alisa Mbego tare da
Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3873 tintin. Maganar kai kawo na rikita ta rikita da hantamanta da ya biyo bayan zaɓen gwamna a jihar Edo ne dai ya hangi kotun da aka gurfanar da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Edo. Tana tabbatar da cewa magana fa da zahiri ta yi fatali da zarge-zargen da ake wa zaɓaɓɓen gwamna Okpebholo. Da ta wata dai zarge-zarge ne da ba su da tushe ballantana makama, Adaka ta yi fatali da su. Mai shari'a Charles Abaza na babban kotun Najeriya ya ce dama tun 12 ga watan Satumba aka shigar da korafi kan zababben gwamna ana yi mara zargi na cewa ya yi sibar na bayan takardu. Amma mai shari'a Abazan ya ce duba da sashi na 36 na kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi buga-buga, zarge-zargen fa ba su da tushe ballatana makama, Adaka ya yi fatali da su. Sai dai daga Kanon Dabo, gwamna Abba Kabir Yusuf na Kanon Dabo ne da ya girke kasafin kuɗin 2025 na zunzurutun kuɗi naira miliyan 549 da miliyan 160 da 417,663. Har ma a cewa shi dai kasafin kuɗi na 2024 na fa an samu aiwatar da nasarar aiwatarwa na kaso 77. A cewa shi dai ayyuka na dindindin zai laƙume sanar suke kuɗi naira miliyan 312 da miliyan 634 dubu ɗari tara da goma sha biyu da ɗari shida da saba'in da biyu da kwabo 18. Salin da ayyuka na yau da kullum zai laƙume naira miliyan 236 da miliyan 525 da 504,990 da kwabo 82. A cewan Abba Kabir Yusuf ɗin dai ɓangaren ilimi zai laƙume kaso 31 da kuɗi naira miliyan 168 da miliyan 350 da 802,346 da Kwabo 19. Sai fannin lafiyar da zai laƙume kaso 16 na zunzurutun kuɗi naira miliyan 90,600,835,766 da kwabo 48. Sani da fannin aikin gona zai laƙume naira miliyan 21,038,199,190 da kwabo 76. Salin da ɓangaren ayyuka na more jin daɗin rayuwa zai laƙuma naira miliyan 70,682,843,744 da kwabo 15. Sai ɓangaren haɓaka cinikayya da ma dai samar da kuɗaɗen shiga zai laƙuma naira miliyan 3,887,338,871 da kwabo 45. Salin da tsaftace gari zai laƙuma naira miliyan 15,523,154,000 da naira 78 da kwabo 47. Salin da cibiyoyin gwamnati za su laƙume naira miliyan 98,242,089,000 da naira 19 da kwabo 50 da kwabo 58. Haka dai gwamnati Abba Kabiru ɗin ya daddatse bayanai game da kasafin da majalisar dokokin jiha ta ce za ta duka domin tabbatar da ganin cewa ta aminta da wannan kasafi domin a fara shi cikin lokaci. Sai dai can shirin share fagen shiga zaɓen gwamna a jihar Ondo ne da ya ga jam'iyyu guda 17 suna sanya hannu a daftarin tabbatar da zaman lafiya kafin da bayan zaɓen da zai gudana na gwamnan. Da cewa jam'iyyun dai sun yi haka dai domin tabbatar da ganin cewa an daƙile dukkan wani yunkuri na tada tashin tashina a lokacin guda da zaɓen. Da cewa su dai za su bi dukkanin ka'idoji da aka sharɗanta domin tabbatar da ganin cewa zaɓen ya gudana lami laƙau.
To sai dai kuma a gefe guda, Speta janar 'yan sandan tare Najeriya aka je ya bulle na tabbatar da duniya cewa rundunar 'yan sanda za ta tabbatar da ta ɗauki mataki mai tsananin gaske akan jami'an 'yan sandan nan da aka kama su da rinto da rimbarin barcin hancin da suka karɓi na goro, inda suka tatsi kuɗi da ƙarfin tsiya wajen wasu mutane matasa har naira miliyan 10. Da Speta janar 'yan sandan tare Najeriya ya fitar da wata sanarwa a wannan rana ta Juma'a, yana cewa waɗanda ake zargin ASP Emmanuel Obong da Inspector Nseoko da kuma Inspector Idekwe Collins da Inspector Kurmare Marin, dukkaninsu sun riga sun taka tarko, kuma za a buga bincike domin an riga an tarkace su.
Na Najeriya da yango Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriyawa yana hidin. Wai ba lokaci ya yi ya faɗi wa jami'ai nai a daina matsan al'umma domin karɓar na gora, kyakyacewa da dariya. Ya ce Sufeto Janar, ko kai ma dan dai an girma ne akan madafin ikon, amma dai maganan na goro da matsa Najeriyawa da tatsa abin da ya samu sai abin da hali ya yi. Amma dai ba a rasa nono a riga in ji ɗan Najeriya. Akwai jami'an 'yan sandan da baka kallon su ka miƙo musu na goro, sai su dadime ka su kulle. Halaliya ɗaya albashi suka muradi, amma ba buƙatar su matse Najeriyawa su karɓi da abin da yake hannunsu ba. Amma su kam sun wuce cin hanci, har da baki haɗawa suke. Daga kun yi tozali na Modibba ne ya ce shannu shuta, za ka za a yi ta ma laluwaye har sai an gano laifinka. Domin dama a tsarin bayo ka zo ka ce ba ka da laifi. Dan laifin gashi nan ne bana-bana. Doka ta riga ta yi wa ba Najeriya ƙawanya. Taka ruwa za ka yi a ce ka ba da ƙura. Amma su feto janar na 'yan sandan Najeriya, Allah ya sa sun ji an ji ɗan Najeriya. Fata na gari lamiri ni daɗa.
To sai dai game da irin halin da arewacin Najeriya ke ciki, shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe, Gwamna Inuwa Yahaya, aka je na gaya wa duniya matsayar gwamnonin arewacin Najeriya game da maganar matsalolin da ke damar ruwa a yankin arewacin wannan ƙasa.
Da ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya da kuma ƙungiyar sarakunan gargajiya na arewacin Najeriya, dukkan mu gaba ɗaya muka haɗu domin mu tattauna matsalolin da suka addabi arewacin Najeriya, kuma mu yi maslaha, mu yi matsaya a tattare da yadda ya kamata mu ɗauki tsari mu samo maslaha ko kuma mafita ga al'umma arewa, musamman in aka haɗa ta tattare da sauran yankuna na tarayyar Najeriya. Kuma kowa ya sani a yanzu dai ba abun da ya fi damun arewacin Najeriya fiye Da harka ta tsaro. Saboda haka mun tattauna akan harkar tsaro. Biye da wannan, mun tattauna akan harkar da ta shafi yara wanda suke kangararru da kuma waɗanda suke ba su zuwa makaranta da kuma almajirai waɗanda ake ganin su a matsayin wani zango daban, kashi daban na matasa da su ma ba su zuwa makaranta ta zamani, kuma akwai buƙatar a ilmantar da su su ma a wannan fuska saboda su ma su tafi kafaɗa da kafaɗa da sauransu na arewacin Najeriya. Mun tattauna akan yanayin tattalin arziki na arewacin Najeriya, ganin cewa dukkan mu mutane ne iri ɗaya, kuma duk abin da ya shafi wata jiha ya shafi wata. Saboda haka ya kamata mu nemi maslaha don mu samu mu farfado da abubuwan da suke na tattalin arziki, ko don ƙasar ma ta samu mafita idan muna da makoma, don tattalin arziki yana gudana, yana buƙasa, kuma ko ina ana damawa da shi a cikin tarayyar Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Kuma kun san muna da masana'antu, kamar misali masaku, wadda harkar masaka kaɗai abubuwan al'umma da suka ta'allaka a kai suna da yawa. To kuma ban da shi akwai harka da ta shafi kamar noma, na duba me ya kamata mu noma wanda zai kasance zai amfani al'umma kuma zai kasance madogara na tattare da samun gudanar da tsaro na harkar abinci a tarayyar Najeriya, ganin cewa kusan kashi 3 bisa hudun ƙasar noma da kuma ƙasar kiwo a Najeriya a arewacin Najeriya yake. Kuma mun tattauna hailawa akan abin da ya shafi kiwo, saboda da noma da kiwo suna tafe kafaɗa da kafaɗa, ɗan juma da ɗan jummai. Idan ka warware wannan baka warware wannan, to alal hakika ɗayan zai samu akasi.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe, Gwamna Inuwa Yahaya kenan, lokacin da yake karin haske jim kaɗan bayan tashi daga wani taron gwamnonin arewacin Najeriya game da irin halin da arewacin Najeriya ke ciki.
To sai dai daga ci gaba da atisaye da madakaran battan da ake a jihar Edo tsakanin sabon zaɓaɓɓen gwamna da gwamna mai tafiya Obaseki na PDP, da dai alkalima ke nunar da cewa Obasekin da ya riga ya shinshina a jiki cewa EFCC ta riga ta kafa mar kawar zuƙa. Fitila ta ɗaura tana kallon shi, ɗoɗar jira take ya mika madafi ko ta dadime shi. Da daɓile na tabbatar da cewa na san cewa EFCC jira na take in ajiye madafi ko kawai ta dadime ni, amma dai ya kamata ta gane cewa ba na tsoronta. Ina ma dai so ni da kai na zan gurfanar da kai na gaban hukumar nazar miya da waƙa cika tashi EFCC. Da zaran suka ce suna bincika na ko suna buƙatar yi musu kara suke na kwashe shekaru 8 da na ina matsayin gwamnan jihar Edo. A coci dai na riga na iska rahoto da ke tabbatar min da cewa EFCC fa suna shiri ne kawai mako mai zuwa na mika madafi ko za su dadime ni. To su sani cewa daga zaran suka dadime ni faɗin da suka je za su ajiye ni gaba ɗaya, kawai zan tattara takardu da ci gaba da bincike. Da ma dai ƙara makwakwalwa ta ilimi, amma dai ba zai dame ni ba. Kuma magana ma dai na zahiri, dole dole ne in tabbatar da EFCC cewa ba na tsoranta. In dai magana bincike zamun game da riƙe jihar Edo da na shekaru 8 fa, na riga na shirya. Tuni ma dai can a gefe guda alkalima ke nuna cewa tsohon gwamnan Delta Oko, wanda hukumar EFCC ta dadumar ta riƙe, ta ba da belin shi fa akan zarge-zargen take yi mashi na zunzurutun kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau 1,100,300 da ta ce lalita al'ummar jihar Delta ya cambala hannu. Yanzu dai a cewa EFCC zai je ya ci gaba da kare kai nan tattara takardu da zai kare kanshi, zai kuma bayyana a gabanta domin ci gaba da sassaƙo bayanai na hali da yanayi da ya jagoranci al'ummar jihar Delta na lalita su.
Daga dagar dargar da kumar gwamnatin tarayyar Najeriya biyo bayan zuba jami'an sojan da suka fatattaki ma'aikatan gas da fetur na ƙungiyar NUPENG, da ƙungiyar NUPENG in ta ce za ta dungura yajin aiki kuwa, ƙungiyar kwadugo aka hanga ita ma ta yi hufta bula tana gaya wa duniya cewa in dai abu ya riga ya shafi cin zarafin ma'aikata fa, to ba gudu ba ja da baya, za a ɗauki dukkanin mataki. Da shugaban ƙungiyar kwadagon tarayyar Najeriya Joe Ajaero ya bullo a wannan rana ta Juma'a, yana mai cewa ya ga kalaman ƙungiyar ma'aikatan fetur da gas wato NUPENG, inda ta tabbatar da duniya cewa tun da dai yarjejeniya aka kulla tsakaninta da kamfanin da ke kula da rijiyar da ake haƙan mai, amma aka tattake ka'ida kuma aka kawo sojoji suka iza ƙeyar ma'aikatan wannan ƙungiya ta NUPENG, to za su dungura yajin aikin da ƙasar za ta tsaya cik akan maganar mai da dukkanin abubuwan da Najeriya ke takama da su. Da cewar ƙungiyar kwadago ita ma tana goyon bayan ƙungiyar NUPENG, za a ja layin tare kuma a karta layin komai ta fanjama fanjam Damar gwamnatin Tinubu bata duka cikin buga binciken bankaɗo bosoro da aka buga wajen watsa waɗannan ma'aikata akan haƙoƙinsu ba. Ajaero ya jaddada wa gwamnatin tare Najeriya cewa duk wani abu da ya shafi ma'aikata ba za a yi wasa da shi ba. A saboda haka sojojin da aka sa suka jijjis ga ma'aikatan fetur da gas sun riga sun taka tarko, kuma an riga an ɗauki aniya inda gwamnati bata ɗauki mataki ba to komai na iya faruwa. Tuni dai mai faruwar ta riga ta faru ga al'ummar Ruga da ke kusa da filin jirgin sama babban birnin tare Abuja da suka cika tituna suna zuba zanga-zanga, inda suke gaya wa duniya cewa a gaskiya shugaban ƙasa Tinubu ya ɗauki matakin gaggawa gabar ministan babban birnin tare Abuja Nyesom Wike. Da cewar al'ummar wannan gari na Rugan da ke babban birnin tare Abuja suna zaune kawai sai gashi an rubto motocin da suka rugurguje musu gidaje, wani gurin kuma aka ƙwaƙƙone, da suka ce cin zarafi da cin mutuncin ya yawa, saboda haka a gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ministan babban birnin tare Abuja Nyesom Wike fa yana wuce gona da iri, kuma akwai barazanar ganin ya ƙara kawo tsananin tsamin tsaro a Abuja. Fitaccen lawan nan kuma ɗan rajin kare haƙƙin bil'adaman da ya jagoranci ganin an sako ƙanan yaran nan da aka gurfanar da su gaban kotu, Deji Adeyanju, shi ne jagoranci zanga-zangar da shi da Martins Ose, da suka ce ya zama wajibi dai a gaya wa duniya cewa wannan gari na Ruga da ministan Abuja ya je rugurguje gari ne da ke cike da waɗanda suka yi gudun hijira daga jihohin Borno, Yobe da Gombe da wasu yankuna na arewa maso gabashin Najeriya saboda matsalar tsaro. Yanzu kuma gashi an zo an rugurguje musu gidaje ba tare da biyan diya ba, an cinna wasu guraren wuta, an lalata dukiyoyin da Adeyanju ya ce irin wannan barazana ce ga tsaro. A saboda haka Adeyanju ya ce a gaggauta gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da ya ɗauki mataki domin dawo da waɗannan al'umma da kuma ba su dukkanin diya. Idan ko ba haka ba to shikenan an iza wutar rikita-rikita babban birnin tare Abuja da ba za ta taimaki al'ummar wannan ƙasa ba. Su ma dai wasu masu zanga-zangar rubtawa suka yi zuwa majalisar tare Najeriya da suka rufe ta rijib, suna masu gaya wa gwamnatin Tinubu cewa lokaci yayi a tabbatar da an tuge shugaban kamfanin kamfato mai na tare Najeriya Malam Mele Kyari da sauran ma'aikatan kamfanin man saboda yadda suke ta mai da hannun agogo baya. Masu zanga-zangar zungurin suma a wani rana ta Juma'a dai sun gaya wa 'yan Masar tare Najeriya da dukkan mutane suka halarci wannan taro cewa a gaskiya fa yanzu dai an samu matsala ta hauhawar farashin mai da ke ƙara hawa a Najeriya, ga kuma kamfanonin mai na cikin gida sun fara aikin da ya kamata a basu goyon baya kuma a tashi matatun man fetur suka lalace a Najeriya. Amma yanzu matatun gwamnati har yanzu an sa rana an ɗaga, an sa an ɗaga, har yanzu ba su fara tace mai a Najeriya ba. Da masu zanga-zangar da ke magana ta bakin Segun Adebayo suka baje bayanin bayyana wa Tinubu cewa ma damar bai gaggauta ɗaukan matakin tuttuge shugabannin kamfanin kamfato mai a tare Najeriya ba, to ba fa za a taɓa tada matatun man fetur a Najeriya, kuma ba za a baiwa sauran matatun da aka ba mazaman kansu dama a Najeriya a daina jibgar dalar Najeriya ana daudala da ita a ƙetare don shigo da man da za a iya tace shi a cikin gida Najeriya ba. Masu zanga-zanga suka ce ai dama sun riga sun gano yanzu so ake kawai a karya talakan Najeriya ta hanyar ci gaba da tsuga kuɗi, saboda kawai dala ta hau, idan an shigo da mai a ce dala ce ta ƙara, maimakon tun da akwai mai a cikin gida a haƙe shi a cikin gida a kai cikin gidan a tace, 'yan Najeriya su sha shi a sauƙi, a sassauta azaba da ƙuncin rayuwar da 'yan Najeriya ke ta fama da ita.
To sai dai daga ci gaba da atisayen ruwan rubdugun da ake gwada shugaba Tinubu na cewa tana ƙara ku ga 'yan Najeriya cikin matsin waba'i na talauci. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ne na tabbata da cewa da sakal. Magana far zahiri dolen dole yi karas ke gwada shugaba Tinubu cewa 'yan Najeriya fa sun riga sun faɗa kurmi na matsin rayuwa, matsin tattalin arziki, talauci da waba'in kamfar kwaye da hauhawan kakin masarufi. Da can Osinbajon fa dolen dole ne a yi ƙarin haske gwamnati cewa ya da kamata ta yi mai yiwuwa na fito da tsare-tsare da shirye-shiryen rage wa ba'in talaucin da za ka yi riga yi wa 'yan Najeriya ƙawanya. Domin dai yara da manya kowa ce a jika yake a can Osinbajon. Da shi dai kallon hadarin kajin da gwamnati take yi wa al'umma fa ba zai faɗa ɗa mai ido ba. Dolen dole tun da shirye-shiryen gwamnati na da ya sabbaba waɗannan matsaloli, to ya kamata gwamnatin ta fito ƙarara, ta fito da tsare-tsaren da zai rage wa ba'in talauci da 'yan Najeriya ke ciki yanzu haka. A coci dai dukkanin alƙalin ma na ta'alikin tattalin arzikin Najeriya na nuna da cewa akwai matsala. Kuma ma ba sai ka bi ta'aliki ba, idan ka kalli hali da yanayi da al'umma ke ciki da Da suke yi wurin samun abin da za su ci, da ma dai hauhawan farashi na kayayyaki a Najeriya da za ka riga ya zamo ruwan dare. Za ga da cewa akwai matsala tsarin tattalin arzikin da ya kamata a ce gwamnati ta yi dukkanin mai yiwuwa na magance wannan matsala. Sai dai a gefe guda, maganar zaɓen ƙananan hukumi a jihar Nasarawa ne dai aka wayi gari jam'iyyar Labour Party tana tabbatar da cewa yadda jam'iyyar APC ta ayyana cewa ta lashe zaɓen a ƙananan hukumi 13 na jihar Nasarawa fa ba za ta sa'u ba da sakal. Magudi kawai aka tafka, a cewar shugaban jam'iyyar Labour Party na jihar Alexander Omboko. Dolen dole ne fa yi kara suka cewa akwai matsala. Ya dai kamata hukumar shirya zaɓe ta ja ta gane cewa kifi fa na ganin kamaitar koma. Jam'iyyar Labour Party ba za ta lamunci kudindine ne ni yadda aka yi mata na ƙuri'unta da ma dai sibar na bayansin da aka tila a zaɓen ƙananan hukumar da ya gudana a jihar ba. Labour Party ta ce fa an zaɓo 'ya'yan jam'iyyar APC ne a matsayin jami'an shirya zaɓe, kuma sun yi aiki ne wa jam'iyyar APC amma ba aiki suka yi na zaɓe ba.
Daga tsaunin tsare tsarin tsaftace tsarin siyasa a Najeriya kuwa, tsohon shugaban ƙasan soja a Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya aka hanga. Yana ga 'yan siyasar Najeriya cewa su ji tsoron Allah, su daina dumbuzar kuɗi suna shaƙa wa masu zaɓe a Najeriya. Idan an fita fagen fafata zaɓe, kawai a bakko na talaka ya dangwala ra'ayin shi a lokacin zaɓe, ba sai an tirsasa shi ta hanyar toshe mai baki ba. Abdulsalam Abubakar da ke jirge jawabi a wajen rattaba hannu na 'yan takarar gwamna guda 16 jihar Ondo, ya ce ya ku 'yan takara, ku ji tsoron Allah, ku tabbatar da kun ba da dama ga dukkanin waɗanda suka fito don ganin sun kaɗa ƙuri'a, kawai su dangwala ƙuri'a don raɗin kansu, ba sai an sai ƙuri'a an tura kuɗi don canza ra'ayin 'yan Najeriya a lokacin zaɓe ba. Abdulsalam Abubakar da ke jirgi wannan jawabi a wannan rana ta Juma'a ya ce Najeriya fa demokradiyya an riga an rungume ta, saboda haka dole ne a tsarkake ta, a bi ta a tsari domin tabbatar da ba a tunkuɗa ta rami ba. Yana mai cewa a tabbatar an yi zaɓe lami laƙau ba tare da hayaniya ko hargitsi a lokacin zaɓen da za a jihar Ondon ba. Har ma Abdulsalam Abubakar na cewa ai baiwa ɗan ƙasa 'yanci ta hanyar bashi kariya na samar da tsaro lokacin zaɓe da kuma ƙyale shi ba tare da toshe mai baki da kuɗi don canza mai ra'ayi ba, su ne demokradiyya tsantsa, saboda haka ya zama wajibi a taimaka. Shi ma dai shugaban kuma zaɓen tare Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu ya gaya wa dukkanin 'yan takarar da kuma waɗanda ke ruwa tsaki na jam'iyyu cewa su ji tsoron Allah, su tsarge gaskiya, kuma su gaya wa magoya baya cewa babu tagagi ko hayaniya da hayagaga, a yi zaɓe na gaskiya, kuma zaɓe za ta tabbatar da ta yi adalci ba ta da an kawo tangarɗa ko matsala ba. Wannan shirin shiga zaɓe kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka hangi jam'iyyar PDP na gaya wa duniya cewa ta laƙanci mafita ɗaya tilo a Najeriya, ita ce jam'iyyar PDP, domin 'yan Najeriya sun riga sun kasa PDP sun gani, sun kuma sai jam'iyyar APC sun ga abin da ta iya a Najeriya. Yanzu 'yan Najeriya kawai sun gano PDP ce mafita. Sai dai kuma gaggan jam'iyyar PDP irin su tsohon gwamnan jihar Kwara kuma tsohon shugaban masarjan tare Najeriya Sanata Bukola Saraki da kuma gwamna Seyi Makindan jihar Oyo sun gaya wa duniya cewa sun san akwai matsala cikin gidan jam'iyyar PDP, kuma yanzu sun riga sun sha a radin ganin sun saisaita cikin gida da nufin ɗaukar sabuwar ɗamarar tafiyar da a cewar jigajigan jam'iyyar PDP yanzu ana so ne a tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa don dinkarar zaɓen shekaru 27. Da cewar Seyi Makinde, shi dai kam ya riga ya sha lagwada jam'iyyar PDP kuma ya gane jam'iyya ce da ke tausayin talakawa. 'Yan Najeriya ma mararatan sun riga sun ga zahiri tsakanin mulkin jam'iyyar PDP da APC, sun gane wake jin kan talaka da tausaya mai a abubuwan da ke gudana a Najeriya. Saboda haka kawai dama 'yan Najeriya ke nema a ƙara basu domin dangwala ƙuri'a ga jam'iyyar PDP da ce saboda haka ne dole ne a saisaita jam'iyyar PDP kafin zaɓen shekaru 27 domin baiwa 'yan Najeriya damar dangwala mata idan an zo dandalin dire zaɓe. Sai dai shi wanda ya fara cin gajiyar jam'iyyar PDP a zaɓen da aka yi na farko bayan da wannan jamhuriya, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, gaya wa duniya ke cewa ba fa ƙaramar rawa matar ta taka lokacin tana raye kafin ta riga mu gidan gaskiya a wajen ganin an ceto shi daga gidan bursun har ya zama shugaban ƙasa ba. Olusegun Obasanjo da ke jirge jawabi wajen ƙaddamar da wani aiki da aka liƙa mai sunan mai ɗakin shi, wato Stella Obasanjo, a birnin Benin na jihar Edo, ya ce wajibi ya gaya wa duniya yana gidan bursuna ya riga ya miƙa wuya saboda zargin shi ake na kifar da gwamnati kuma komai na iya faruwa. Sai ko gashi matar shi na ta kai koman da ya ce ba wai nan Najeriya ba, har ƙetare ta ƙetara ta je ƙasashen duniya tana roƙo a yi wa Allah a kawo mata ɗauki domin ceto mijinta daga ɗaurin da aka yi mai da za a iya hallaka shi. Da cewar Olusegun Obasanjo, a haka dai ta kai goro ta kai mari, ciki har da birnin Vatican na Faransa, inda ta je ta roƙi manyan shugabannin duniya da ƙasashe, aka dinga kai goro da kai marin da aka sako shi, kuma daga sakin shi sai gashi ya zama shugaban ƙasa.
Da ya ce da ke dai Stella ta riga mu gidan gaskiya, ya san ba abin da zai biya ta. Don haka ne ma ya ce ya kamata ya tuna wa duniya ita ce ta taka dukkanin rawa wajen ganin an sako shi daga gidan bursuna, har kuma daga bisani ma ya zama shugaban ƙasa. Ga sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su tabbata na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 931 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerar suke ganin sun dafe dindindin. Da fa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki rayukakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa, hauro biya, hauro biyawa ya an kaɓire da halayen hauma hayam da kuntayin matsemawa da shugaba Zurwaje Bolan Dina baya na RPC ya tumfaye guji kayya sai wata tsalimar ya kakayyaka da kai ya kuke ba ta zayin halakayin galbal habaruma da kun kai ciki wayya hauro biyar hauro biyawa, hauro biyawa a dai kimuwa a dubun bibiya da daɗi shirin ba kwai ba utankala an kalkala kwa shaki miyar haurora a gatin biyar yan tumbi suka yi magawayya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasiru Yakubun birni ya kan shirya shirin na An Ce Ka Ce. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.